Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da kuma sannu ku sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen littafin namu mai suna Kwartan Manya, babi na 13. Tsawa da sai ta tsorata ta miƙe yayi tsaye yana cewa, ba na son ki, na tsane ki tun a farkon ganin ki, mai zai sa in so ki? Cike da gadara da masifa ita ma ta ba sa amsa da cewa, ina son ka tun daga yau har zuwa ƙarshen rayuwata, kuma ina so daga yau zuwa gobe ka fitar da ni ƙasar nan zuwa kowace ƙasa ce ma, kowace ƙasa ce ma. Ƙasa ne dai. Asuba ni don kana gab da kashe ni a rayuwa, kuma tafiyar da kai zan yi. Wani irin murmushi ya yi na ganin zallar rainin hankalin Zainabu, wanda kamar ma raina shi ta yi saboda ta ga girmansa. Za a yi miki tiket a gobe. Ban tsaida ƙasar da za ki je ba a duba ki, amma ba da ni za ba, don ni babu inda za ni da ke. Wallahi baka isa ba. Ƙafa ta ƙafarka. Me kike nufi? Kin fasa tafiyar kenan? Ni ban fasa ba. Ni dai kawai cewa na ƙafa na ƙafarka. Kallon ta yana tunanin wani abu. Ya lura Zainabu rigima take son masa, shi kuma ba mutum ba ne mai yawan son magana ba. Kallon ta yayi yana ƙara ƙware luran idanunsa a kanta, da ita ma shi take kallo. Shafa gefen ƙuncinta yana cewa, ki shirya, bara na kawo miki abin da zaki ci kamin ki bacci. Ka yadda kenan da kai zan tafi. Shiru yayi mata bai bata amsa ba, ya fice daga bedroom ɗin da idanu da ta raka shi har ya fice. A zuciyarta tana tunanin abubuwa daban-daban. Komawa ta yi ta yi kwanciyarta don ba ta jin za ta iya motsa ko da ɗan yatsanta ne, bare kuma wai har ta miƙe ta je privacy. Gyara kwanciyarta ta ɗan yi tana magana da cewa, lallai Habab ɗan rainin hankali ne wannan mutumin, yadda yake jin shi ba kaɗan ba, ya gama sagar min gaban jikina ba sannu ba komai, yana ma faɗa min na je na gyara jikina kamar ba shi ya ɓata min ba. To wallahi ba zan motsa ba, zan yi maganin miskilancin sa yau. Haka ta koma tana zancen zuciyarta tana tunanin yadda za ta ɓullo ma Habab da kuma Hajiya Luba. Ke ƙaramar makira ce wallahi Hajiya, za ki nadama, ki sani watan tonawar asirin ki yayi in dai Zainabu na cikin gidan nan. Habab bai fito daga masallacin gidan ba sai da yayi sallar isha'i, sannan ya fito yana nufar barandar inda ya hango mahaifin shi zaune gefe guda, kuma Hajiya Luba ne tana taya shi hira. Duk da shi hankalin shi na kan magazine ɗin da ke hannun shi, idanun shi cikin medical glass fari. Yanayin zatin shi tamkar Habab, sai dai shi da alaman dattaka sosai a tare da shi. Ganin Habab ya sa Hajiya Luba ɗauke wuta, miƙewa ta yi, don dama ƙa'idar ta in dai Habab ya zo wurin mahaifin nasa takan ba su wuri take, ko da wani abu za su tattauna gaba, ko da wani abu za su tattauna daga baya za ta ji komai a bakin Habab ɗin, da kissa ta za ta yi amfani wurin hakan. Gaishe da Hajiya Luba yayi, ta amsa masa cike da nuna masa tattalinsa da so da kulawa. Bara na baku wuri. A'a Ammi, yi zaman ki, Ammi ki zauna. Habab yayi magana yana zama daga ɗaya daga cikin kujerun kewayen. Ki zauna Hajiya, ai ba komai, cewar Alhaji Ahmadu. Zama tayi tana bin su da kallo, komai naku ya kusa zuwa ƙarshe. Habab, ina son ka shirya tafiya zuwa Japan. Na ji tafiyar da zai kama ka a satin nan zuwa can. Ina son zan tura ka akan bus ɗina. To Daddy, yaushe ne tafiyar? Zuwa jibi insha Allahu. Ka shirya ɗaya daga cikin matanka ku tafi tare. Okay to Daddy, zan tafi da Zainabu ne. Kallon Habab Hajiya Luba ta yi da saurin, wanda don dole ta yi shiru saboda ba ta son hasashen su hasasa musu wani abu a zuciyarsu. Fatan Allah ya dawo da su lafiya ta yi masa, wanda a hakan dai Habab ya koma ɓangarensa yana musu sai da safe. Mamaki ne ya kama shi ganin Zainabu can ƙuriya tana ƙure ta rufe da blankets abinta. Matsawa yayi yana takawa zuwa inda take, bacci ne ya ɗauke ta. Shiru yayi kawai sai ya zauna gefenta. Jin motsin shi yasa Zainabu ta da bacci ya ɗauka ta yin gigib tana miƙewa tana mutsika idanu. Zaman me kike?
Tun ɗazu. Ya yi maganan cike da rashin son yin. Kallon sama da ƙasa Zainabu ta yi masa, a ranta take cewa wannan ɗan rainin hankali ne fa. Zama ko kwanciya ka ga alama motsawa ma zan iya yi ne? Ni ban gane ba, ba za ki wanka ba? Ba zan iya ba, ta ba sa amsa ta kai tsaye. Ni ka rabu da ni na yi bacci na. Tana faɗa masa haka ta juya masa tana shirin kwanciya. Miƙewa ya nufi toilet haɗe da haɗa mata ruwan zafi, ruwan ɗumi. Komawa dawowa fitowa ya yana isa inda take kwance, ya ɗaga ta cak yana nufar toilet da ita. Da kanshi ya gasa mata jikinta kamin ya barta, yana cewa ta yi wankan tsarki. A haka Zainabu ta kammala komanta, jikinta duk yayi mata wani irin tsami sosai. An yi an gama daga yau, abin da take faɗi kenan tana ci gaba da gasa jikinta. Ɗauro tawul ta yi tana fitowa, nan ta ga babu shi a bedroom ɗin, da alama ya fita. Wardrobe ta nufa tana buɗewa, kayan baccinta ta ɗauka. Kawai sai ta tsinci kanta da buɗe ɗaya da side ɗin. Hoton Habab ta gani yana yaro, bai fi shekara 12 ba, fuskar shi ɗauke da annuri da matsanancin farin ciki, akasin yanzu da a dariya ma ko kyau bata masa saboda baƙin miskilanci. Murmushi Zainabu ta tana kai hannunta haɗe da ɗaukar hoton. Enlargement ne, tana ɗauka ne sai ta ga wani hoton. Babu shakka wannan ita ce mahaifiyar Habab, ta yi magana a sarari. Haka ta kai hannunta haɗe da ɗaukar hoton. Hasken fata, manyan idanu nashi duka ita ya ɗauko, sai dai ita nata ba ash ɗin nan a maimakon baƙi irin nashi. Fuskar ta ɗauke da fara'a, mace ce fara, ta yi shigar suit ne a jikinta da hijabi ƙarama. Me kike yi a nan? Ta ji muryarsa ya katse ta, wanda sai da gabanta ya faɗi. Saurin juyawa ta tana cewa ba komai. To bar wurin, yayi magana yana nufar sofa yana zama, yana juya bayansa. Taɓe baki ta yi kana ta ce, wannan wani irin mutum ne? Zan yi maganin muskilancin nan naka tabbas. Wannan wani irin zuciya yake da shi ne? Ta ja tsaki a zuciyarta, dalma kawai. Magana kike yi? Ta ji muryarsa ta kuma katse ta. Kama bakinta ta yi da sauri kamin ta ce cikin sauri tana girgiza masa kai ta ce, a'a, ba magana na yi ba. Ta yi magana tana nufar dressing mirror don ta kimsa jikinta. Shafa jikinta take yi da mayuka masu daɗin ƙamshi, kana ta yi saurin ficewa zuwa falo. Kallonta yake yi a sace har ta fice daga bedroom ɗin, yana ganin yadda take tafiya, dauriya ce kawai ta irin nata. Rauni biyu kenan, ga hannunta ga kuma wannan babban al'amarin ci. Ci gaba ya yi da bincike a cikin bincikensa ta laptop, don bai taɓa shiga ƙasar Japan ba. Wannan shine karonsa na farko, amma kuma sosai yake jin nishaɗi a wannan rana wanda ya rasa na me, sai dai ya yi kusan mintuna 15 kamin nan tuni ya gama duk wani abin da yake son gani. Falo ya nufa yana hango Zainabu a tsakiyar falo ta baje abubuwa daban-daban kamar wanda ta shekara guda bata ci ba. Zama yayi kujeran falon yana bin kallon plasma TV tashar GMA. Ita kuwa Zainabu bi ta kansa bata yi ba. Tun bai bi ta kanta har idanunsa ya dawo kanta. Tabɗi, ya ga yadda Zainabu take bige abinci, ta sha lemu, ta ci nama. Kallonta yayi kawai yana girgiza kai a zuciyar shi yana faɗin, wannan wace iriyar yarinya ce mai cin tsiya? Wai dama mata na da irin wannan cin abincin ne? Wai bawan Allah, wannan kallon fa, ai sai ka sa ni na ƙware. Zainabu ta yi magana tana fiddo da idanunta cike da tsiwa. Hmm, ɗan taɓe baki yayi yana kai hannunsa haɗe da shafa sajen fuskar shi. Shi sam bai jin cin komai, jinsa yake a ƙoshe tun da ya samu abin da zuciyarsa ya daɗe yana marari. Domin idanunsa ya watsa mata kamin ya buɗe baki yana murmushi da sai da wushiriyar shi ya bayyana, yana cewa, ina nan ina mamaki ne. Mamaki na menene? Zainabu ta yi maganar tana yagar hanta tana lumlumshe baki haɗe da taunawa tamkar wacce take jin haushin ci da take jin haushin ci ko aka yi mata dole. Gyara zaman sa yayi yana facing ɗinta, don ji kawai yake yana son ya ga ya baƙanta mata Wannan cin abincin naki ai dole na yi mamaki, ban taɓa ganin mace mai ci irin naki ba. Yayi magana yana mata dariyar rainin hankali. A maimakon ya ga ta ɗauke fuska ina ta ɗauke fuska ina, sai ya gani ma yayi tana kece masa da dariya, mayar masa da aniyarsa. Kana ta ce, "Ai ko yau ka gani a kaina ni Zainabu, shi yasa in dai ƙarfi ne akwai ni da shi kamar shida." Waigawa yayi kaɗan yana kallon gefensa kamin ya tauna lip ɗinsa kaɗan da ƙarfi, yana jin ba daɗi da bai ga komai a fuskarta ba. Kenan bata ji haushi ba, yayi magana a zuciyar shi. Iska ya furzar yana saukowa ƙasan kafet ɗin da take ta tanƙwashe ƙafafunta. Kallonta yayi kamin ya ce, "Wace mai ƙarfi ƙarfi?" Cino masa baki ta yi don ta fahimci cin mutunci yake son yi mata. "Ina tambayar ki, wa ɗazu ya yi ta kuka da magiya?" Haushi ne da kunya duka suka kama Zainabu. Kawar masa da kai tayi tana dakatawa da cin komai. Wannan ya sa shi jin daɗi da sai da fuskarsa ta nuna. Babu amsa ya kuma mata magana yana tallafo fuskarta tana fuskantar shi. "To bara yanzu mu ƙara sai in ga da ni da ke wa ya fi ƙarfi." Matsawa ta yi da sauri ni tana ɗaga hannunta tana shirin bugawa da rolls ɗin gefensa. Saurin kai hannunsa yayi yana ƙoƙarin yana riƙowa kamin ta kalle shi tana jin bugu. Kai kai, wayyo ni Zainabu, Allah ya haɗa ni da wai me na yi maka ne a rayuwa ka tsane ni? Hannun shi ya riƙe da nata ya ce, "Au, har kin manta ma me kika yi min? To a baya to baya wucewa ba ko ba a yafiya a rayuwa. Kuma ni zafi ne da ni, ban yadda da wargi ko raini ba. Sannu mai zafi, kuma sai na ganki ɗazu baki da baki, sai na ganki baki ya mutu ba kuma kuka, don kin san ko kin yi a banza. Wannan mutumin tantiri ne, wai shi ko kunya ma baya ji ne yake wannan magana? Ni kam bara na nuna masa ƙaryar tantirancin eh ɗin. Wallahi na tsani iskanci, ni kuma ina so," ya bata amsa yana zama kusa da ita. Cikin sauri da ja da baya tana cewa, Ni kuma ba haka nake ba, ni kuma haka nake." Tsaki ta yi hankali wanda ya sa shi kai hannu yana murɗa bakinta sai da ta yi ƙara sannan ya saki. Cikin wani irin murya mai kama da raɗa ya ce mata, "Yanzu fa komai da kike ji da ya taƙama da shi ya ƙare, saboda na gane su kuma na more daɗin su." "Kaga, bana son irin wannan maganar Habbab, komai bai ƙare ba ko don kaga na ce ina son ka." Shi ya ce, "Kar ki ƙara wannan magana, ai ba soyayya a tsarin lissafin rayuwar Habbab." Kallonsa ta yi kamin ta ce, "Baka isa ba, dole ka so ni yanda na so ka, saboda ka nakasa min hannuna ka kuma zo ka raba ni da mutuncina. Duk ya tafi a banza kake nufi?" Ta yi magana cike da tsiwa da yarinta. Murmushi yayi kana ya ce, "Wai sha'awar ki ne, kawai sha'awar ki ne nake yi, bayan nan ba komai a zuciyata game da ke. Wannan ya sa ma na ɗaga miki ƙafa daga azabar da na tanada miki. Ai haka ne?" Zainabu ta yi magana tana miƙewa daga tsaye haɗe da kama ƙwankwaso. Murmushi yayi cike da duniyanci yana miƙewa shi ma haɗe da rungumota yana manna shi da jikin shi. Duk cin da kike cewa kina da shi duk na banza ne. Ke dai na ɗaya ba wani ƙiba, ba gashi, ba ki da ƙwari. Fisgar jikinta ta yi daga nashi tana masa wani irin kallon. "Habab, ka sani in dai sha'awa ta kake yi yanda kace, to wallahi ni kuma Zainabu ka bar ƙara taɓa jikina, bare kuma ka yi wani abu, don dama ni ba haka nake ba. Ni dai tausaya maka ne saboda na ga kana shirin mutuwa." Saboda son Zainabu na dab da tarwatsa rayuwar Habab, wannan ya sa ni na baka kaina.
Da jikina, amma ka sani daga yau wallahi baka isa ba, sai dai ka je ka nema wata. Shiru yayi kaman ba zai mata magana ba, sai kuma ya ce, "Okay, amma kin san zan samu irin ki 100 idan na so ko? To shikenan, na ji, ka je ka so ɗin. Ni kike ma rashin kunya?" Yayi magana yana shan fuskar babu alamun wasa. Ƙwalla ne ya ciko idanun Zainabu na rainin hankalin Habab. Ta san ta cika matsawa zai mata, hakan ya sa ta cewa, "Ai ba rashin kunya na yi maka ba, gaskiya na faɗa maka. Wallahi Habab, in dai baka furta cewa kana so na da gaskiya ba, kuma a gaban mutane biyu ba, ba zan taɓa baka jikina ba." Tana faɗa masa haka ta juya fu tana nufar bedroom ɗinta. Tsayawa ya yana tunanin hannunsa ya dunƙula yana dukan bangon falon kamin ya ce da ƙarfi, "Ina baki isa ba Zainab, wallahi babu ke babu ni, babu wani ɗa namiji, ni ne dai kuma ni."